Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi'u Yahaya. Shiru Kalisa ta idan ba ta cin za ta iya wani magana a halin da take ciki yanzu. Tuna cewar ana jiranta ne ya sa Adina da ta manta ainihin abin da ya kawo ta a wurin Kalisa. Sai yanzu ta dubi Kalisan ba tare da damuwa da halin da take ciki ba, ta ce, "Yauwa, faɗa min waccan matar da take tare da Hajiya Mero, menene ya kawo ta, da wani muradi ta zo, sannan wani buri take so a cika mata? Na san dai kin haɗu da su a hanyar shigowa, saboda haka yi min bayani har ita Hajiya mai raɗin me ke tafa da su ita." A raunace Kalisa ta ɗago tana duban Adana, wadda tambayar da Adana ta yi mata ba sabon abu bane a wurinta, domin tun tasowar da take a haka muddin ta kalli mutum suka haɗa ido da shi kuma ta taɓe sa, to fa dukkanin abin da yake a rayuwarsa zai bayyana gare ta, ma'ana dai za ta ga komai tamkar wacce komai ya faru a gabanta. Ita kanta bata sani ba shin wannan baiwa ne daga Ubangiji ko kuwa tun tana jaririya ce Adina ta asirce ta domin ta dinka bata bayanan. Wataƙila ma da aljanu ta haɗa ta, shi yasa da ta kalli mutum take sanin me ke zuciyarsa. Haka kawai Kalisa take tunani ta saka a ranta. Kullum ba ta jin daɗin wannan abu sam, saboda kowa yana da sirrinsa da ba zai so wani ya sani ba. Da daɗi ba daɗi ba ta jin daɗi a ce da gudunmuwarta Adana take abin da take yi a harkar bokancin da ta sa kanta. So samunta a ce Adana ta tuba ta daina abin da take yi, ko da ba za ta daina azabtar da ita ba, ta ji ta aminta muddin Adana za ta daina harkar bokancin nan. Cikin muryar da ta yi rauni ƙasa-ƙasa ta ce sunanta Hajiya Turai, kuma a Abuja take da zama, ita da mijinta da yaransu. Ta zo ne domin a rusa auren ɗan yayanta da yake matsayin sarki a wani yanki na garin Kaduna, saboda tana so ɗan yayan nata sarki ya auri ɗiyarta Sumayya da ta mace akan son shi, kuma ba ta ita yake ba, domin ya mallaka gaba ɗaya zuciyarta ga wacce zai aura nan ba da daɗewa ba. Ita kaɗai yake so, shine ta zo domin a rusa magana auren gaba ɗaya. Ta ƙarasa magana tana ƙasa da kai tana kuma sauraron mai kuma Adana ɗin za ta kuma faɗa. Dariya irin ta jin daɗi Adana ta yi, sannan ta kuma duban Kalisa a zafafe kamar ba ita ce mai dariya yanzu ba, ta ce, "Ita ma Hajiya mai ran sai na tsaya tambayar akan me ke tafa da ita ke ne?" Girgiza kai Kalisa ta yi, kana ta ce ita ta zo ne domin a ƙara sabon aiki akan lalata rayuwar ɗan kishiyarta kamar yadda aka saba, saboda tana kishi ba ta da ɗa namiji, shine yasa take so rayuwar ɗan kishiyar ya ƙara tagayyara, duk da cewar ba sa tare da kishiyar nata. Ta daɗe da korarta a gidan, amma ganin yadda mijinta ya ɗora kulafuci akan yaron nasa da ya zama saurayi ya bar gaban mamansa ya dawo gare shi, yasa so take a yi masa aikin da za a tarwatsa rayuwar yaron. Kalisa tana kaiwa nan a zancen ta yi shiru, sai a lokacin Adana da ta tabbatar ta gama jin abin da take son ji ta miƙe tsaye tana faɗin, "To kaska uwar labari, faɗi ba a tambaye ki ba, daga tambayar ki abu kaɗan kin saki baki kina zubo zance, ke ga gwana ta gwana ya ko." Ta kai ƙarshen maganar lokacin da ta kai ƙofa har za ta fita, ta dawo da baya ta dubi Kalisa sannan ta ce, "To ki fito ki ɗaura abinci tun kafin na fara jin yunwa, don kin san ba na da juriya ta wannan fannin." Shiru Kalisa ta yi bata amsa mata ba, ita kuma Adana ta fice domin ƙarasawa wurin baƙin nata su Hajiya Mero. Yayin da Kalisa ta yi shiru tana tunanin rayuwa, musamman ma irin nata da farin ciki yayi ƙaranci. Ta yi matuƙar gajiya, maganar ma da ƙyar take yi, ga shaƙa da ta sha, har yanzu wuyanta zafi yake mata, amma take yi ma ta maganar wai ta je ta ɗora girki. Tsabar rashin tausayi, sai dai da yake ta saba da wahalar don cikinta ta taso, hasali ma wahalar ta ta zama tamkar abinci ne a gare ta. Daurewa ta yi ta miƙe daga zaunen da take ta fito wajen ta fara aikin girkin, yayin da gefe guda na zuciyarta take tuna abin da ta gani tattare da Akil. Bata san shi ba kuma bata taɓa ganin sa ba, tana dai jin labarinsa sosai bakin mutanen gari shi da mahaifiyarsa. A lokacin da ta haɗa ido da shi, cikin ƙwayar idonsa ta ga komai na rayuwarsa, da shi ne dalilin firgita da ta yi har ta gudu, musamman da ta ga abin da ya aikata a daren jiya. Gaba ɗaya a tsorace take da ta rasa yadda za ta yi ma haka.
Dai ta daure take aikin a galabaice. A can garin Kaduna kuwa, kyakkyawar budurwa model fara tas da ita kuma doguwa mai kyan diri ta faɗa a hakan lokacin da ta fito daga dressing room shirye tsaf. Murmushi kawai style Stella take saki a lokacin da Hafsa ta ƙarasa wurinta kana ta ce, "Madam, this place is," ta faɗa tana ma ta tuni ta hanyar da za su bi domin ƙarasawa photoshoot room ɗin. Hanyar suka bi har suka ƙarasa room ɗin, nan ba da ɓata lokaci ba suka fara aiwatar da abin da ya haɗa su gaba ɗaya. Sosai Hafsa ta ba su haɗin kai a matsayinta na ƙwararriyar model, suka gudanar da portfolio shoot ɗin yadda ya kamata, komai ya tafi daidai. Misalin ƙarfe 4:30 na maraice fitowar da kenan daga Kaduna Glamour Model bayan sun kammala gudanar da shooting ɗin. Kunnenta waya ce makale, waige-waige take ɗan yi, ganin bata hango abin da take son gani ba yasa ta faɗin, "Oh come on yallaɓai, na lura so kake ka ƙara wahalar da ni, na gaji sosai fa, please, na san kana hango ni shine ka ɓuya ko?" Ta yi maganar murya can ƙasa sannan cike da gajiya, domin kuwa har ga Allah ta fara gajiya da tsayuwar, gashi mutumin nata so yake sai ya ƙara wahalar da ita, kuma ta san yana hango ta daga inda ya faka motar nashi da bata riga ta hango ba. Ya matsa fuska ta kuma yi tana sauraron sa, sannan ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Daidai ya fi ai." Bata ƙara sakanni 30 a wurin ba wata mota ja end of discussion ta ƙarasa wurin a gabanta aka faka motar, kafin daga bisani sannu da a hankali tinted glass ɗin motar aka sauke shi gaba ɗaya, kyakkyawar sa mai cike da haiba ta bayyana. Yana zaune a gaban motar mazaunin direba, ya kame cikin suit na kamfanin Armani pink color da suka dace da zubinsa. Murmushi ya yi mata lokacin da ta ɗan rankwafo tana leƙa cikin motar, ita ma ta mayar masa tana ci gaba da faɗin, "Zan iya shigowa yallaɓai?" Duban ta yi a tsanake kafin daga bisani ya buɗe motar kana ya bata amsa da faɗin, "A'a madam, ki ɗan jira tukunna kin ji." Girgiza kai ta yi tana murmushi ta shiga motar. Bayan ta zauna shi kuma ya tayar da motar, ya ɗan dube ta kaɗan ta ce, "My prince, yau fa na wahala, gashi kai ma ka so ƙara min wata wahalar wannan tsayuwar da na sha." Idanunsa na kallon titi ya ɓata amsa da faɗin, "Kar ki damu, kwana kaɗan ya rage na ɗauke ki daga shan wannan wahalar madam ɗita, ko ba kya so?" Ya ƙarasa maganar tare da jefo mata tambayar yana mayar da idanun shi kanta. Shiru ta idan bata san me za ta ce ba, kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma can ta ce, "Wai kana nufin da wannan shigar na jikinka za mu je gaisar da marasa lafiya?" Ta zuba masa ido bayan ta yi masa tambayar tana jiran amsa. Kallon suit ɗin da ke jikinsa yayi sannan ya kalle ta, hannu ya kai ya ɗan lakuce hancinta yana faɗin, "Menene abin shigar da ke jikina? Malama, ke ce ya kamata na yi ma wannan tambayar ai, dubi shigar da ke jikinki fa." Dariya ta ɗanyi tana duban shigar da ke jikinta, English gown ce maroon mai adon stone, sai kuma mayafin rigar da ta ɗan yana a kanta. Girgiza kai ta yi sannan ta buɗe ledar da ke hannunta tana faɗin, "Ai gwara ni tun da dai ga hijab zan ɗaura a kai." Ta ƙarasa maganar lokacin da ta fito da dogon farin hijab daga cikin ledar tana kicikicin sakawa. "Dubi yadda kika yi kyau fa, da a ce da hijab kuke wannan ayyukan naku na models, ai da su kansu waɗanda kuke ma tallace-tallacen da sauransu sai kun fi janyo musu customers da wuri." Dubansa ta yi tana ɗan ɓoye dariya a ƙasanta ta ce, "Abubakar kenan, baka da dama." A fili kuwa sai cewa ta yi, "Yanzu fi sabilillahi da a ce da wannan zumbulelen hijabin ka fara gani na a ranar da muka fara haɗuwa wurin shooting ɗin, zaka ji na burge ka? Dube ni fa, sai ka ce wacce za ta tafi gidan mutuwa." Ta yi maganar tana nuna masa kanta. Girgiza kai kurum Abubakar yayi yana murmushi ba tare da ya ce komai ba, sai dai ta bashi dariya. Ita ma murmushin ta yi tana jingina da kujerar motar, ta ɗan lumshe ido tana tuna ranar da suka fara haɗuwa da shi a wurin shooting watanni 8 kenan a baya, sai kuma gashi cikin ikon Allah saura wata guda auren su. "Kar fa ki bacci, mun kusa ƙarasawa asibiti," ya faɗa yana dubanta. Amsa masa ta yi da faɗin, "Ba bacci nake ba." "To me kike yi?" "Tunani mana," ta bashi amsa. "Wani kalar tunani kike yi haka har da lumshe ido?" Sai da ta buɗe ido a yanzu kana ta cire glass da ta kwama a idon nata sannan ta dube shi, fuskar ta a tsawace da kyakkyawan murmushi ta ce, "Kawai ina tunanin rayuwa ne, komai wucewa yake sauri sauri. Baka gani saura wata ɗaya kacal a ɗaura auren mu ba, daga nan kuma burin ya cika. Ji nake kamar ba ni ba, wai ni Hafsa ce, aure na ya kusa. Wai wa ya ga Hafsa da yaro ko yarinya nan da shekara? Ka taya ni imagine please, abin akwai abin ban sha'awa ko?" Ta ƙarasa cike da nishaɗi tana kuma dubansa. "Kina son yara kenan?" ya tambaye ta. "Ai ba kaɗan ba ma, ina son yara, ina son yara sosai ɗinnan da kake gani na," ta bashi amsa har da limshe ido. Ya ɗan dube ta, still fuskarsa ya kawar ɗauke da kyakkyawan murmushi. A haka tafiyar nasu ya ci gaba, suna ta ɗan fira cike da nishaɗi, da yawancin hirar nasu Hafsa tana yi ne akan yadda za su gudanar da rayuwar aure mai cike da fahimtar juna da Da kuma yadda za su taru su tarbiyyantar da 'ya'yansu a tare. Su Hafsa manya, Abubakar Abdulsamad ɗin Nawas shine cikakken sunan shi. Ɗa ne ga sarki na masarautar Dil Nawas. Sarki Abdulsamad yana da mata uku da kuma yara maza da mata. Abubakar shine babba a maza. Masarautar Dil Nawas masarauta ce mai ɗan bin tarihi da kuma riƙo da al'ada. Abubakar shine babba a duka yaran Sarki Abdulsamad maza. Abubakar ya yi digiri nasa a MHA Masters of Hotel Management a ƙasar waje. Zuwa wani lokaci kuma bayan ya kammala ya dawo Najeriya, kuma cikin nasara ya fara aiki kafin daga bisani Hafsa ta shigo rayuwarsa. Cikin watanni kalilan ta yi zarra ga sauran mata. Karo na farko da ya fara son wata ɗiya mace akan Hafsa. Ya fara sanin menene so, duk da a farko ta so bashi wahala, domin a cewarta shi ɗin ya yi mata kuma tana son shi, amma ba za ta iya aurensa ba saboda shi ɗin ɗan sarki ne. Ta kafe akan bakarta, shi kuma hakan ya so gigita shi domin ba ƙaramin so yake ma Hafsa ba. Sai da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta yarda. Cikin amincewar Ubangiji kuma aka saka ranar aure da za a yi da na ‘yar uwarta na haihuwa da a halin yanzu take a Lagos wurin yayar mahaifiyarsu. A tare za a yi bikin nasu wata mai zuwa. Wannan kenan. Ta ɗaya ɓangaren kuwa, dare ya tsala, baka jin ƙarar komai sai kukan ƙananan ƙwari da ba a rasa su, musamman a yanayin da ake ciki na damina. Tafiya take yi cikin wurin da kai tsaye da daji za a kira shi, babu ko tsoro a tare da ita. Haka take nausawa ciki har sai da ta kai wurin da take son gani yayi daidai da tsayuwa, sannan ta tsaya. Zumbulelen hijabin da ke jikinta ta yaye, nan da nan jaririyar sabuwar haihuwa da ke goye a bayanta ta bayyana. Gyarawa ta yi sannan ta kwance goyon da ta yi ma jaririyar, ta riƙe ta a hannunta tana dubanta. Magana ta fara a fili: "Ki yi haƙuri yarinya ta, dole ce za ta saka na aikata miki abin da nake shirin yi a yanzu, domin muddin ban yi hakan ba muradina ba zai cika ba. Idan kika ci gaba da kasancewa a tare da ni, ba zan taɓa iya jure mutane suna yi miki wani kallo na daban ba. Bayan ƙaddara da ta afka mini, akwai bambanci tsakaninki da sauran yara. Ke ɗin an haife ki ne tare da mummunan taban da ba zai taɓa gogewa ba a tare da ke. Ki yi haƙuri, ki yafe ma wannan mahaifiyar taki da ta zaɓi farin cikinta sama da naki. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." Wannan kalmar ta ci gaba da faɗa tana nanatawa a zahiri, sannan ta ƙarasa ƙasan wata bishiya ta aje jaririyar da ke naɗe cikin zani da sauri saurinta ta bar wurin. Tana jin jaririyar tana canyara kuka, amma ko dakata bata yi ba, ta ci gaba da tafiya domin komawa inda ta fito. Shafa fuskarta da aka yi ne yasa ta farka a firgice tana kiran sunan Allah, duk ta haɗa uban gumi ta ko ina. Kallon yar tata mai kimanin shekaru 14 da ta tashi ta yi ba tare da ta ce mata komai ba, sakamakon kanta da ke mugun sara mata, ga kuma wannan mafarki na abin da ya daɗe da faruwa shekaru fiye da 15 a baya. Ita har ta manta da komai kuma ba ta fatan a ƙara tunawa da koma, domin tana da tabbacin zuwa yanzu jaririyar ta zama labari, ta daɗe da mutuwa. Ta rasa dalilin da yasa take yawan mafarki akan lamarin a kwana biyun nan. Sai dai za ta yi wa tufkar hanci don ba za ta lamunci abin da zai zo ya dusa masa wahalar da ta sha a shekaru da dama ba lokaci guda kuma ya rushe. Ba za ta lamunta. Ta gama rayawa a ranta akan za ta yi ma tufkar hanci da wuri. "Bibi, kina lafiya kuwa? Daga zuwa na canja kaya mu tafi asibitin shine har bacci ya ɗauke ki a nan falo, ko dai ba kya jin daɗi ne?" Yarinyar da a shekaru take 14 amma ban da halayya, domin ko komai nata na daban ne. Halin manya gare ta, idan ka ganta da yanayin jikinta da take mai kumari da ita, za ka yi tunanin matashiyar budurwa ce mai shekaru 16. Tambayar ta yi mata cike da kulawa. Murmushi Hajiya Zainaba ta yi tana duban ɗiyar nata cike da so da ƙauna da kuma alfahari, ta ce, "Lafiya ta ƙalau Nana, kawai dai bacci ne ya ɗan ɗauke ni. Bari na wanke fuska na zo mu tafi asibiti don na ga kin ƙosa da yawa." Ta faɗa tana miƙewa ta nufi bedroom ɗinta. Murmushi kawai Nana ta yi, da gaske ta ƙosa ta ga wani hali Aunty Hairat ɗin tata take ciki. Tana nan tsaye ta kasa zama tsabar zumuɗi. Hajiya Zainaba ta fito a shirye tsab, ba su ƙara ɓata lokaci ba suka fito, direba ya ja su domin zuwa asibiti Garden City Specialist Hospital Kaduna. Fitowa suka yi bayan Abubakar ya faka motar a wurin da ya dace cikin asibitin, da yake already ya san sashin da aka kwantar da wacce suka zo gaisawar, shi yasa ba tare da ɓata lokaci ba suka fara tafiya domin ƙarasawa ciki. Babu mai cewa ƙala har suka isa ward ɗin. Shiga room ɗin suka yi, Abubakar yana gaba yayin da Hafsa ta bi bayansa, bakin kowannen su ɗauke da sallama. "Amin wa alaikum salam, sannun ku da zuwa, maraba, ku ƙaraso ciki." Matar da ba za ta haure shekaru 29 zuwa 30 ba da ke zaune daga gefen gadon marasa lafiya da babu kowa a kai ta amsa musu sallama. Fuskar ta a washe ta dubi Hafsa tana ci gaba da faɗin, "Masha Allah, sannu da hanya amaryar mu."
Murmushi Hafsa da ta zauna saman kujerar da matar ta nuna mata ta ɗanyi tana gaishe ta. "Ina yini, anti?" Hafsa ta faɗa. Matar tana dariya za ta bata amsa. Abubakar ya riga ta da faɗin, "Yanzu Husna, saboda ba isasshiyar kunya ce gare ki ba, amsawa zaki yi ko? Ke kuma wa ya gaya miki ke ce zaki gaishe ta? Yayanta fa zaki aura, ita ya dace ta gaishe ki, kin gane?" Ya ƙarasa yana jifan matar da ya kira da Husna da hararar wasa. Ita kan Hafsa dariya ya bata tana murmushi ta amsa da, "To baba, na fahimta. Lalle ma kai ɗin nan hana ta neman albarka, ko da yake bari dai na yi gum," cewar Husna tana gimtse dariya. "Ke dai kika sani, ke kuma mai kira na da baba za mu gauraya ne," cewar Abubakar yana wani muzurai a dole shi ga babba. To dama sun saba hakan da ita Husna, kowa da son girma, shi yasa muddin suka zauna wuri guda to da wuya ka ji wurin tsit, basu raba hali ba. Duk da dai Husna ɗin ta girme Abubakar ɗin da kaɗan, amma shi ya ƙi yarda, a cewarsa shine babba. Ato ai ta ganin shi shine namiji, saboda haka shine babba. "Ina ita mara lafiyar ne? Na ga gadon waya?" Abubakar ya tambaya. Husna ta buɗe baki da niyyar bashi amsa aka turo ƙofar banɗaki da ke room ɗin. Wasu mata suka fito, da alama ɗaya ita ce majinyaciyar, duba da yadda ɗayar ta kama ta suka fito daga banɗakin. Sannan a hankali suka fara tafiya, da ƙyar ita mara lafiyar ma take iya tafiyar sakamakon tsohon ciki da ke jikinta. Ƙarasawa gaban gadon suka yi, Husna ta miƙe tsaye ta kamo hannunta tana faɗin, "Sannu fa, sannu da jiki Hairat, zaki kwanta ne ko kuwa da yau wasu Sista Husna?" "Sannun mu da, ai ina ga zama zan yi domin na gaji da kwanciyar nan," Hairat ta amsa mata cikin dashashshiyar muryarta da bata fita sosai. "Sannu da jiki sista, ya ƙarin haƙuri," Hafsa ta faɗa lokacin da Husna ta taimaka wa Hairat ɗin ta zauna a saman gadon, sannan ta ɗan tare bayanta da fulo, yayin da ɗayan matar da ke tare da Hairat ɗin a farko ta koma saman ɗaya kujerar da ke room ɗin ta zauna suna gaisawa da Abubakar. A hankali Hairat ta mayar da kallonta tana fuskantar Hafsa da ta yi maganar, fuskarta ɗauke da murmushi na dauriya ta amsa da faɗin, "Jiki alhamdulillah, na warware, sallama ma kawai nake jira." Ta yi shiru bayan ta faɗi hakan domin bata san kuma mai za ta ƙara faɗa ba. A duk lokacin da aka mata ta'aziyya sai dai ta yi shiru, ba ta ba da amsa a fili, sai dai a ƙasar ranta, domin rasa ma me za ta ce take yi. Ita har zuwa yanzu ta kasa yarda Mahmud ya tafi ya barta, duk da a gabanta komai ya faru, gani take wannan abu da ke faruwa duk wasa ne ko kuma a ce mafarki, wanda take fata ya kasance haka ɗin ne, domin ba za ta iya ɗauka ba. Shi ya sa mata ƙosa a sallame ta, don a ganin ta tana komawa gida za ta tarar da Habibinta yana jiranta. "Ai Hairat, da sauranki, ki bari ki ƙara warwarewa sannan sai a fara batun sallama, da so samu ma sai kin haihu kawai," ɗaya matar ta faɗa bayan Hafsa ta amsa ma Hairat da faɗin, "Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da kuma haƙurin rashi." Gaba ɗaya suka amsa da amin, sannan Abubakar da Hairat suka gaisa, haka ma Hafsat da wannan matar da ta yi magana. "Lallai Anti Hauwa, ai kuwa so kike wata rana a neme ni a rasa cikin asibitin nan kuwa," Hairat ta faɗa tana turo baki jin abin da antin nata ta faɗa. "Lallai ne Hairat, me zaki yi kenan?" Husna ta tambaya. "Kin ji ki da wani zance sista Husna, guduwa zan yi mana." Gaba ɗaya suka saki baki har Abubakar suna duban Hairat da ta yi maganar gaskiyar ta ɗaya tana wani yamutsa fuska, kai da ganinta ƙasar rigima ce irin ta masu ciki ke ɗawainiya da ita a wannan taƙin. "Ah, ba ma za a yi hakan ba, ki kwantar da hankalinki ƙanwata, insha Allah kina ƙara samun sauƙi za a sallame ki, kin ji tawa?" Abubakar ne yayi maganar a gare ta cike da kulawa. Murmushi ta yi, "That is my ya prince. Oh, na ma manta, wannan ita ce amaryar tamu ba?" Ta yi maganar tana nuni da Hafsa. Abubakar yana murmushin ganin ta saki ranta, ya jinjina mata kai, murmushin fuskarta yana ƙara ninkawa. "Tabarakallah ahsanul khaliqin, masha Allah, amma fa ya prince ka iya zaɓi, ta yi sosai, Allah ya nuna mana ranar aure, amma menene sunan antin tawa?" Abubakar ne ya ɓata amsa da faɗin, "Amin ya Rahim, ga ta nan ai ta faɗa miki da kanta." Ya faɗa yana mata nuni da Hafsa. "Sunana Hafsa," cewar Hafsa tana murmushi, ita ma Hairat murmushin ta yi, nan kuma ta buɗe bakin sabuwar gaisuwa. Girgiza mata kai kurum anti Hauwa ta yi, zuciyarta cike da tausayin ƙanwar nata Hairat. A kwana biyun nan sun rasa gane kanta gaba ɗaya. Wasu lokutan sai ta zauna ta yi shiru har ta shafe wuni guda ba tare da ta yi magana ba. Wasu lokutan kuma idan ta fara zance komawa take tamkar rediyo mara birki. Abin har tsoro yake basu kar ya je kwakwalwarta ne ya taɓu. Wannan dalilin yasa Anti Hauwa ta gama yanke shawarar samun doctor da ke kula da Hairat ɗin domin ya ƙara duba lafiyarta da kyau. Ita kam Hairat ta ɓangaren ta bata gama yarda da Mahmud ɗinta ya tafi ya barta ba. Shi yasa ta ajiye komai a gefe, burinta a sallame ta ta koma gidanta ta ga mijinta Habibinta, domin ta san yana can yana da kwanta. Allah sarki Hairat. Sallama aka yi tare da turo ƙofar room ɗin, wata farar mace ta.
Ta shigo Faɗuwa da ke janye da akwati, da alama dawowar ta garin kenan, tana bin bayanta. Wa alaikis salam matar yaya Kabir, sannu da ƙarasowa, kice tare kike da Husna. Ta kasa ƙarasa maganar da take ƙoƙarin yi ganin wacce take tare da matar yaya Kabir ɗin ta kutuntumo wani zagi tana shirin saki. Ta tuna ba su kaɗai ne a room ɗin ba. Wannan dalilin yasa ta yi shiru, zuciyarta na ta farfasa na ganin wannan mara mutuncin a ganin ta, wato Faɗuwa. Daidai lokacin da kuma Abubakar ya miƙe tsaye yana duba expensive Rolex watch da ke hannunsa. Ganin haka ita ma Hafsa ta miƙe tsaye tana duban su. Hairat, Allah ya ƙara lafiya, bari na kai Hafsa gida, an wataƙila na dawo zuwa dare. Ya faɗa yana duban Hairat ɗin da hankalinta ya koma kan mutanen da suka shigo room ɗin. Ta dube shi da murmushi ta amsa da faɗin, "To ya Prince, na gode sosai. Amaryar mu, Allah ya tsare hanya, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Amsawa suka yi sannan suka yi musu sallama. Bayan sun gaisa da matar yaya sannan suka fito daga room ɗin. Ai kuwa Husna da kamar jira take su fita, gadan gadan ta nufo Faɗuwa da niyyar damƙota. Faɗuwa ta zazzaro ido waje ganin abin da Husna ke shirin yi. "Matar yaya, a ina kuma kika samo wannan?" Anti Hauwa da ta miƙe tsaye ta tambaya. Sai da matar yaya ta zauna ko a jikinta da yanayinsu ta ce, "A nan asibitin na haɗu da ita ne kawai, ta biyo ni dama nan ɗin ta taho. Da wani abu ne?" Ta tambaya tana duban Anti Hauwa wacce zuwa yanzu farar fatar fuskar ta yi jawur saboda ɓacin rai. "Kaga, na manta da wayata a room ɗin, sorry, bari na koma na ɗauko please." Hafsa ta faɗa tana duban Abubakar. Da sauri ba tare da ta jira ba ya amsa ba, ta juya da saurinta ta nufo room ɗin da suka fito. Sai da ta tura ƙofar sannan ta yi sallama. Ai kuwa ta yi kyakkyawar gani duk da bata mani fahimci komai ba. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauki wayarta a inda ta zauna ɗazu, sannan ta dubi Husna wacce a lokacin da take ƙoƙarin cakumo Faɗuwa ne, ita kuma Faduwan tana ƙoƙarin kare kanta. Hafsa ta shigo room ɗin. "Sorry na katse ku, wayata na manta, ita na dawo ɗauka, ku ci gaba." Hafsa ta faɗa da sauri ta buɗe ƙofar ta fita cike da mamaki, gefe guda kuma tana dariyar kanta abin da ta faɗa musu wai su ci gaba. "Oh, Allah dai ya shirye ni, ni Hafsatu, wai fa su ci gaba na ce, to ko sun ci gaban ɗin oho." Ta faɗa tana kuma dariya ta ƙarasa wurin Abubakar da ke tsaye wurin da ya yi fakin yana jiranta. Shiga motar suka yi sannan ya tada motar suka bar asibitin direct unguwar su Hafsa ɗin ba shi da nisa da asibitin suka nufa suna ɗan fira. Hafsa kamar ta bashi labarin abin da ta tara a room ɗin yana shirin faruwa, sai kuma ta share kawai bata faɗa masa komai ba. "Uban menene ya kawo ki nan asibitin? Wani baƙin halin naki kika zo nuna mana bayan wanda kika yi a baya? Saboda tsabar rashin tausayi a ce yarinyar nan tana matsayin ƙanwar mijinki, mijinta ya rasu, amma ki tsallake ki je wani taron banza, taron da biki sai ka ce ke ba mace ce ke ba." Husna ce take wannan maganar rai a ɓace tana duban Faɗuwa da ta raka Hafsa da ido har ta fita daga room ɗin bata sani ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood